Wanda Ja'far shine ya kasance shine spokesman ko kace kakaki na musulmai a wannan lokaci. Lokacin da suka hijira suka je Habasha, Najashi ya karɓe su da yake Kirista ne kuma malami ne masanin littafin At-Taura, a masanin Injila. Ya karɓe su hannu biyu i ba su masauki. Wannan ya motsar da kishin kafiran Makka. Wannan ta sa su ma kafiran Makka sai suka tashi wani jakadanci ƙarƙashin jagorancin Amr ibn al-As. Lokacin bai musulunta ba, Allah ya ƙara yadda da shi. Aka haɗa masa delegate, suka tafi suka je suka sami Najashi. Suka tafi tare da tarin kyaututtuka, hadaya. Aka je aka samu Najashi aka gaisa da shi, sai aka ɗauki kyauta aka bashi. Washe gari sai aka gayyace su, aka ce ana gayyatar bakin da suka zo daga Makka su zo su faɗi abin da ya kasu. Da suka zo sai suka ce masa, mun zo ne daga mutanen Makka tare da ƙorafi akan wayannan baƙi da suka zo maka daga Makka a matsayin masu hijira. Wayannan mutanenmu ne asali, sun cutar da mu, sun guje mu, sun mana kaza. Suka yi musu sharri da ƙarairayi. Da yake Amr ibn al-As, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kaifin harshe. Saboda haka muna baka kaman wasiya ko neman kamun kafa a madadin mutanen garinmu da mutanen nan ka tattara suka ba mu su mu koma da su gurin mutanenmu. Sai Najashi ya ce, a mu ba a haka a gurin mu ai. Mutum da bakinsa ba laifi a kirawo su a haɗa ku da su ku tattauna su kare kansu. Idan abin da kuke zargi a kansu ya zama gaske ne, shikenan sai mu ba ku su. A wannan lokacin aka kirawo sahabban, sai kasance Ja'far shine spokesman, wanda wannan shine da ya kamata kowane musulmi ya zama. Kaga lokacin da aka kirawo su aka ce Najashi yana neman su za a tattauna, ba su shirya wa wata muƙabala ba ko wani debate ko ta tattaunawa ba, amma abu ne da ya shafi addinin su da suka yi imani da shi. Dan haka kawai da suka zo za su yi tattaunawa kansu sai kawai suka zo suka ce ga wanda zai magana. Aka tambayi Ja'far, me zaka ce game da kaza da kaza da suka ce da ku? Ya kare kansu, ya ce mun kasance, ya rankai daɗe, ka san yadda ake magana gaban sarki. Ya ce mu mun kasance mutane ne da muke rayuwa cikin yanayi na jahiliya, muna yin maguzanci iri kaza da nau'i kaza na abubuwa marasa kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko mana annabi a cikin mu, yana umartar mu da gaskiya, yana umartar mu da sada zumunci, yana umartar mu da kaza. Ya koda masa manzon Allah a gurin. Najashi zuciyarsa ta nutsu, ya mai tambayoyi ya bashi amsa. Sai ya ce masa, to wannan me matsalar ku da su? Me laifin da kuka ce sun muku? To ai kaga tunda an ce sun yi laifi ne sun gudu, ya kamata a ce an ji labarin a ce sun kashe wane ne ko sun saci kayan wane. Sai ya ji ba su taba kayan kowa ba. Sai ya ce to ai wannan abin da suka yi ai ba laifi a ciki. Sai ya ce ai, sai shi Amr ibn al-As kenan, sai ya ce ranka dai ai busu baka labarin aqidar su game da Isa dan Maryam ba ne ba. Ce mun sa suka yi bawan Allah ne. Sai ya tambaye su, sai ya ce me kuke cewa game da Isa? Sai ya ce ba abin da muke cewa game da Isa sai abin da Allah ya faɗa game da Isa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Sai ya karanto masa ayoyi da suke nuna Annabi Isa bawan Allah ne. Najashi sai jikinsa yi sanyi. Sai ya ce wallahi wannan maganar da kuka faɗa ta fito ne daga matsotsa ɗaya da irin abin da Annabi Isa ya zo da shi. Ya ce wallahi wannan maganar da wannan annabin naku da kuka gaya mun, maganarsa da kuka faɗa gaske ce. To daga cikin maganganun da Amru da shi Najashi bayan ya sa an mai da su masauki, su kuma su Amr ibn al-As ya ɗebo kyautar da suka kawo masa ya bashi, ya ba su abin su, ya ce ku kwashe kyautar ku ba masu ku koma gida. To sai ya zo sai yake cewa marhaban bikum, ku musulman kenan. Ya ce ina yin maraba da ku, ya ce marhaban bikum wa biman ji'tum min indihi, madalla da ku kuma madalla da annabin da kuka zo daga gurinsa. Wa ashhadu annahu rasulullah, ya ce na shaida jawaban nan naku da kuka faɗa, wallahi na yadda annabin Allah ne na gaske. Wa annahu allazi najidu fil injili, ya ce tabbas wannan shine wanda muka ji labarin sa Injila. Wa annahu allazi bashshara bihi Isa ibn Maryam, kuma tabbas shine wannan annabin da Annabi Isa dan Maryam ya mana bushara da zuwansa. Amin. Fara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana barka da sake saduwa a wannan majalisi wanda muka saba haɗuwa a duk rana irin ta yau ta Lahadi domin ci gaba da karatu a cikin littafin Al-Mu'taqadus Sahih. Wannan shine zai zama darasinmu na 28. Darasi na 28 zai kama a shafi na 32. Mun buɗe ko? Shafi na 32. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin bayani dangane da abin da ya shafi annabta da kuma haƙoƙinta. Mun tattauna akan abin da ya shafi bashariya ta annabawa, sannan mun tattauna a darasin da ya gabata akan bayanin da malam ya kawo mana akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ne zuwa ga duk gabaki ɗayan talikai. Shine malam ya kawo mana faɗin Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wanda in ba manta ba, har muka yi tsokaci a ƙarƙashin wannan ayoyi guda biyu, a bisa kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama da kuma jin kai ga talikai. Muka yi tsokaci akan cewa wajibi akan duk wanda zai zauna akan buzu wanda yake matsala da'awa ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ɗauki kansa a matsayin magaji ga wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance aikinsa yana reflecting ɗin wannan rahama da jin kai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanya shi domin ya zama rahama da kuma jin kai ga talikai. Gabar da za mu tashi shine inda malam yake cewa wa akhbara ta'ala. Mun gani? Wa akhbara ta'ala annahu akadha al-ahda 'ala an-nabiyyin in adraku zamana nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama an yattabi'uhu. Wa fi hadha dalilun wadihun ala anna risalatahu sallallahu alaihi wasallama khatimatur risalat wa annaha nasikhatun likulli risalatin madat. Wa qala ta'ala, wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wa qad bashshara ar-rusulu salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashshiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wa qala ta'ala, waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayk. Qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Wa fi sahih Muslim an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Faman kadhaba bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ila an-nasi jami'a faqad kafara bi jami'ir rusuli hatta bi rasulihi alladhi yas'umu annahu mu'minun bihi muttaba'un bihi aw muttabi'un lahu. Qala ta'ala, kadhabat qaumu Nuhin al-mursalin faja'alahum mukaththibina li jami'ir rusul ma annahu lam yasbiq Nuhan rasul. Malan ya ce wa akhbara ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ba da labari, annahu cewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala akhadha al-ahda, ya riki alƙawari, Alan nabiyyin, a gurin annabawan Allah. In adraku zamana nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, a bisa cewa idan suka riski zamanin manzon Allah, an yattabi'uhu, cewa za su yi wa manzon Allah biyayya su bi shi. Wa hadha dalilun wadihun, malam ya ce wannan dalili ne da yake a fili, ala anna risalatahu, a bisa cewa jakadancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khatimatur risalat, ita ce cikamakin manzanci, wa annaha nasikhatun, kuma cewa ita wannan risala ta manzon Allah mai shafewa ce li kulli risalatin madat, ga duk wani jakadanci ko wani manzanci da Allah ya turo shi wanda ya gabata. To risalar manzon Allah mai shafewa ce gare shi. Qala ta'ala, domin har Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, kuma ka ambata wa al'umarka lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawarin annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikma, cewa bisa abin da na baku na littafi da hikima, manzanci kenan. Thumma ja'akum rasulun, sannan ana wannan hali sai wani jakada daga Allah ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, ya kasance yana mai gasgatawa game da abin da ke tare da ku na manzanci da littafi. La tu'minunna bihi, cewa za ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma za ku taimake shi. Qala a aqrartum, Allah ya ce shin kun tabbatar akan wannan? Wa akhadhtum ala zalikum isri, kuma kun riƙe alƙawari na a bisa wannan? Qalu, sai wayannan annabawa su ce aqararna, ya Allah mun tabbatar akan wannan. Qala fashhadu, sai Allah ya ce to ku zama shaida, wa ana ma'akum minash shahidin, kuma ni ma ubangiji zan kasance tare da ku cikin masu yin shaida. Faman tawalla ba'da zalika, wanda ko ya juya baya bayan wannan al'amari da ya kullu, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan tabbaci haƙiƙa su ne suke amsa sunan fasikai. Wa qad bashshara rusulu, kuma haƙiƙa manzanni sun yi bishara, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a kansu baki ɗaya, bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sun yi bishara da zuwan manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala ta'ala, wanda har Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ya ce, wa idh qala Isa ibn Maryam, kuma ka tuna wa al'umarka lokacin da Annabi Isa dan Maryam yake cewa, ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, hakika ni jakadan Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, sannan ni mai gaskatawa ne game da abin da ya gabace ni na saƙon at-taura, wa mubashiran bi rasulin, sannan kuma ni din Annabi Isa mai yin bishara ne da zuwan wani jakadan Allah ya ati, wanda zai zo min ba'di, a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa shine Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati, yayin da wannan jakada ya zo musu da hujjoji, qalu, sai suka ce, hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne da yake mabayyani. Wa qala ta'ala, kuma har wa yau Allah tabaraka wa ta'ala dai ya ce, waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasana, kuma ya Allah ka rubuta mana kyakkyawa a wannan duniya, wa fil akhirah, haka a ranar lahira ma ka rubuta mana kyakkyawa, inna hudna ilaika, hakika ya Allah mun juyo, mun karkato, mun tuba zuwa gare ka. Qala azabi usibu bihi man asha, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce azaba ta ina riskar da ita ne zuwa ga waɗanda na ga dama, wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata kuma ta yalwaci dukkan komai. Fasa'aktubuha lil ladina yattaquna, da sannu zan rubuta ta na wajabta ta zuwa ga waɗanda suka kasance masu jin tsoro na, wa yu'tuna zakata, kuma suka kasance suna ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda suka kasance suna yin imani da ayoyinmu. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, su ne waɗanda suka kasance suna yin biyayya ga annabin Allah jakada wanda yake masani ba tare da ya koya a karatu ko ya koya a rubutu ba. Allazi yajidunahu maktuban indahu, shine annabin da su ahlul kitabi suka gan shi a rubuce a gurinsu, fit taurati wal injil, sun gan shi a cikin at-taura a rubuce, kuma sun gan shi a cikin injila a rubuce. Wa fi sahih Muslim, Haka ya zo a cikin sayyidina al-Imam Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani mutum a cikin wannan al'umma da zai ji labarin zuwa na a cikin wannan al'umma, yahudiyun aw nasraniyun. Manzon Allah ya ce mutumin nan ba yahude yake ko ba nasare ne, ya ji labarin Allah ya aiko manzon Allah, thumma ya mutu, sannan ya kuskura mutuwa ta riske shi, walam yu'min billazi ursiltu bihi, kuma ya mutu bai yi imani da abin da Allah ya aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, face sai ya kasance daga cikin ma'abota wuta. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. A cikin wayannan ayoyi malam ya koro mana jawabi dangane da alƙawarin da Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙata tsakanin annabawa, a bisa cewa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi imani da shi, sannan kuma za su taimake shi akan risala da jakadancin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Wanda akwai maganganun malamai guda biyu dangane da wannan ayar. Wasu daga cikin malamai suka ce na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari tsakanin annabawa kamar yadda ayan nan ta ba mu labari, amma alƙawarin shine sashen su zai dinga gaskata sashi. Wannan shine abin da Tawus ya faɗa, shine abin da Qatada ya faɗa, shine abin da Al-Hasan al-Basri ya faɗa. Suka ce abin da take nufi shine Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari tsakanin annabawa akan cewa sashen su zai kasance mai gaskata sashi ne. Idan wannan annabi ya zo, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko wani annabi shi ma yana raye, to zai yi imani da abin da wannan jakadan na Allah ya zo ya riske shi da shi, kuma zai taimake shi akan wannan da'awar tasa. Wannan ita ce abin da su Qatada da su Al-Hasan al-Basri suka faɗa a kansa. Wasu kuma daga cikin malamai kaman cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai babban ɗalibinsa Abdullahi dan Abbas, haka da akwai Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda kusan shine tafsirin jumhur akan cewa Allah tabaraka wataala yana musu labari ne, yana riƙal alƙawari ne da su ne dangane da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda wannan zaka iya sawwara shi a siyasance a yadda muke mu'amala a yau. Zaka ga idan aka ce yau ga wani yana kan wani mukami ko kan wani matsayi, sai aka ce ga wani ya zo zai taking place ɗinsa, zai karɓi mukaminsa, za su yi hannun me ake cewa hannun karɓa. To zaka ga sai an yi da gaske, sai zuciya ta daure. Idan ma bata kai ga an yi zaɓe a ce an ka da kai ba, a ce kana cikin jam'iyya kaza, wani ya fito takara, za ku yi primary election tare da shi, za ka ga ana yin wani abu da za ka kirawo shi ku zauna ku daidaita a tsakiya, la'alla ma ka ɗauki kuɗi ka bashi dan ya janye maka baka so ya takara da kai akan wannan mukami naka. To wannan a siyasa kenan, ko ka ce a mulki na duniya. Amma abin da ya shafi lamari na annabci da manzanci, shi wannan zaɓi ne na Allah. Mutum ba siyo shi yake a kasuwa ba, kuma ba takara yake tsayawa a ce an zaɓe shi ya zama annabi ko manzo ba. Zaɓi ne na Allah. To shi yasa Allah tabaraka wataala yake riƙatar wannan alƙawari daga gurinsu, cewa zan baka muƙami mafi ƙoli daga cikin muƙaman da nake ba bayina, shine muƙamin annabta. Wani daga cikin su muƙamin annabta ma da ɗoriya shine muƙamin manzanci, ka zama manzo na Allah. To Allah zai riƙe alƙawari da kai akan cewa idan kana kan wannan muƙami ko kana kan wannan matsayi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo kana raye, shin zaka haƙura, zaka yi masa biyayya, zaka bi shi ka taimake shi akan manzancin zai zo da ita? Kowane annabi Allah tabaraka wataala zai sa masa wannan sharadi din, sannan sai ya ce ya yadda yayi imani, kuma wannan imanin da suke imani ne da yake na gaske, imani ne da yake tabbatacce a cikin kowace zuciyarsu. Mun gane ko? To wannan ta sa al-Imam al-Baghawi a cikin littafin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil, haka al-Imam Ibn Kathir a cikin nasa tafsirin Tafsirul Qur'an al-Azim, sun kawo athar daga Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Kuma da akwai athar ɗin shi ma Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, Sayyidina Ali yake cewa lam yab'athillahu nabiyyan adama faman ba'dahu. Allah tabaraka wa ta'ala bai taba aiko wani annabi ba, Annabi Adamu zuwa ga wanda izo a bayansa, illa akhadha alaihi almisaqa wal ahad, face sai ya riƙe alƙawari tare da shi dangane da fi amri Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dangane da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai zo. Idan ya zo kana raye, zaka yi imani da shi, zaka bi shi, zaka masa biyayya, kuma zaka taimake shi akan da'awar da ya zo da ita. Wannan shine tafsirin Sayyidina Ali, wanda shine tafsirin Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka faɗa, kuma shi ma malam mai littafi wannan shine maukifinsa. Shi yasa zaka ji ya ce wa akhbara ta'ala annahu akhadha al-ahda 'ala an-nabiyyin. Allah ya ba da labari cewa ya riki alƙawari a gurin annabawa. In adraku zamana nabiyina, kaji idan suka riski zamanin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an yattabi'uhu, akan cewa za su bi shi su masa biyayya, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine abin da shi kansa malam mai littafi ya tafi a kansa, kuma kusan shine ra'ayi na jumhurul ulama. Sannan bayan wannan da akwai adadi mai yawa na adilla ko waɗansu nusus da suke a gefe waɗanda suke ƙara ƙarfafa wannan ra'ayi ɗin. Daga cikinsu da akwai riwayar da aka samu daga Abdullahi ibn Thabit. Abdullahi ɗan Thabit yake ba da labari, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, sai ga Sayyidina Umar ya zo masa. Sayyidina Umar ya zo masa da waɗansu takaddu na Attaura. Sai yake ba shi labari ya ce, ya Rasulallah, na ziyarci wani daga cikin abokaina wanda yake yana da alaka da ahlul kitab. To shine sai na taho da guzurin wannan takaddu na Attaura daga gurinsa. Ya Rasulullahi, ga su ma ka duba. A lokacin sai fuska ko ran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya sauya, sai ya sosu akan cewa menene buƙatar Sayyidina Umar zuwa ga littafin Attaura, littafin da yake magana akan wata shari'a da take ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta shafe ta. To a lokacin ne manzo Allah sallama yayi huduba, yake rantsuwa, yake cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law asbaha fikum Musa, da za a ce Annabi Musa zai wayi gari yau a cikin ku, Allah zai dawo da Annabi Musa, thumma taba'tumuhu, sai ku tashi ku je ku bi Annabi Musa, ku ce shi za ku bi, wa taraktumuni, ni kuma ina a matsayin manzon Allah kuka bar ni. Manzon Allah ya ce la dalaltum, ya ce wallahi sai kun bata, sai kun bata. Wannan riwaya tana cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal. Akwai riwayar Abu Ya'la wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa, ya ce da su Sayyidina Umar, ya ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. To wallahi ba ku ba, ko Annabi Musa yau da zai dawo ya zama yana raye, ba abin da zai wadatar da shi wanda zai amsa sunan neman yardar Allah face ya bi ne mun biyayya. A wata riwayar ya ce law kana Musa wa Isa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Yace kai ba Annabi Musa kadai ba, da Annabi Musa da Annabi Isa yau da suna raye, ba abin da zai wadatar da su face su bi ni sai mun biyayya. Wannan ya nuna wannan alƙawarin da aka ɗauka na da za su riske shi ne, da za su bi shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fata mun gane wannan. To wannan dalili na farko kenan. Sannan dalili na biyu shine dalilin limanci ko jagoranci da Allah tabaraka wa ta'ala ibawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sauran annabawa din a hadisin Isra'i da Mi'raji, yana cikin sahihain. Akwai riwayar Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya tara masa annabawa baki ɗaya. Da aka tara masa annabawan nan baki ɗaya, sai ya ce fahanatis salatu fa ammamtuhum. Sai lokacin sallah ya zo, sai na shiga aka kaddamar da ni, aka ce na yi wa annabawa limanci, ni ne limaminsu.
Shi yasa zaka ga in ana yaban manzo Allah sallama ana cewa da shi limamin manzanni, wanda wannan limancin da yake sai ya nuna cewa su wayannan annabawan gabaki ɗayan su Annabi sallama shine jagora, shine limami, shine shugaba a gaban su. Kamar yadda za su je gurin sa ranar alkiyama su ce shi zai je gurin Allah tabaraka wataala ya nemo musu alfarmar ayi ceto, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda za mu ga sayyidina Abubakar radiyallahu an, larura ta taba sawa ya ja sallah ko? Da ya ja sallah, ana sallah sai ga Annabi alaihi salam ya dawo. Da ya dawo sai aka masa ishara da tafi akan cewa ai ga babban liman ya dawo. Sayyidina Abubakar da ya waigo ya ga Annabi alaihi salam sai ya dawo baya, sai Annabi alaihi salam ya shiga ya karasa sallah. To da ya shiga ya karasa sallah din, shine Annabi sallama yake tambayar sa, ya ce Abubakar, ya akai baka karasa sallah ba? Sai ya ce ai bai dace ga dan gidan Abu Quhafa ya zo ya ja sallah alhali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a baya ba. Jagora shine wanda ake sakawa a gaba. Mun gane ba? To wayannan dalilan da wasunsu suna cikin dalilan da malamai suke kawowa a ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, annabawa idan wannan alƙawari da Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙa a tsakaninsa da annabawa, alƙawari ne da yake kulluwa akan cewa idan suna raye sai Allah tabaraka wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za su yi imani da shi kuma za su taimake shi akan da'awarsa. Mun gane ko? To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan cewa ya riƙe wannan alƙawari da wayannan annabawa, ya ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Sai malam ya ce wa qad bashshara rusulu, kuma haƙiƙa manzanni ma sun yi bishara, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su, sun yi bishara bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kowane annabi sai da ya dinga bishara da cewa akwai annabi zai zo na ƙarshen zamani, shine annabin ƙarshe, sunansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasunsu daga cikinsu suna ba da labarin manzon Allah ɗin ne haɗe da sifofinsa. Yana da sifa ta kaza, yana da sifa ta ɗabi'a, ga sifar halitta, ga kuma sifarsa ta halaye. Wasunsu kuma za su ba da labarin annabi sallallahu alaihi wasallama, su ba da labarin sifarsa, su ba da labarin halayensa, sannan su ambaci sunansa, kamar misalin su annabi Isa alaihi salam. Shi yasa a nan gurin Allah tabaraka wa ta'ala ibada labari ya ce wa iz qala Isa ibn Maryama. Allah ya ce wa manzo Allah sallama, ka ambata wa al'ummarka lokacin da annabi Isa dan Maryam yake cewa da mutanansa, ya bani Isra'il, ya ce ya ku bani Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, tabbaci haƙiƙa ni jakadan Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, me gaskata abin da ya gabace ni na at-taura. Ma'ana kaga kafin sa an turo manzanni kenan. To daga kansa an rufe, sai ya ce a'a, wa mubashiran, sannan kuma ni din mai yin bishara ne, bi rasulin, da wani irin manzo na musamman, ya ati, wanda zai zo, min ba'di, a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. To shine fa falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Yayin kuma da izo musu da hujja bayyananniya, sai kuma suka dinga cewa a su bus yadda ba, ba za su yi wannan imani ba, ai wannan sihiri ne da yake mabayyani. Akwai gurare da yawa cikin Alkur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari dangane da cewa su ahlul kitabi sun san da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi Isa nan aka gaya mana ya ba su labari dangane da zuwansa. Misalin wannan a cikin suratul A'raf, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mu alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kaga ya ce mu'minai ko masu tsoron Allah su ne waɗanda suka yi imani da wannan babban jakada na Allah, ar-rasulan nabi, kuma annabin Allah, al-ummi, wanda yake da tumbatsatsen ilimi, ba tare da ya koya a karatu ba, ba tare da ya karanta ko ya rubuta ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi cikakken ilimi, ilimin da waɗanda suke karatu da rubutun ma agunsa suke koya. Allazi yajidunahu maktuban indahum. Allah ya ce shine kuma dai annabin da suka same shi rubutacce a gurinsu, fit taurati wal injil, Akwai labarinsa sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura, sannan akwai labarinsa sallallahu alaihi wasallama a cikin Injila. Haka a ƙarshen Suratul Fathi, in za mu tuna sura ayar Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ko ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. A ƙarshen ayar Allah tabaraka ta'ala sai ke cewa da mu zalika mathaluhum fit taura, da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma suwa sahabbansa. Allah ya ce zalika mathaluhum fit taura, wannan shine misalin sa a cikin at-taura, wa mathaluhum fil injili, kuma dai shine misalin su a cikin injila, sai kuma zuwa ƙarshen aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya kora mana. Kaga ashe alqur'ani cike yake da ba mu labari akan cewa littafin Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari annabawan da suka gabata sun zo da labarin manzo Allah sallama. Haka littattafan da suka gabata musamman at-taura, musamman injila, sun zo da labarin annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo da labarin zuwansa, kai sun zo da labarin sifofinsa da sunansa ma sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da akwai riwaya da malamai suke kawo ta a lokacin da aka yi hijirar farko ta musulunci, lokacin da manzo Allah sallama ya tura wasu cikin sahabbansa zuwa ga ƙasar Habasha, wanda Ja'far shine ya kasance shine spokesman ko kace kakaki na musulmai a wannan lokaci. Lokacin da suka hijira suka je Habasha, Najashi ya karɓe su da yake Kirista ne kuma malami ne masanin littafin At-Taura, a masanin Injila. Ya karɓe su hannu biyu i ba su masauki. Wannan ya motsar da kishin kafiran Makka. Wannan ta sa su ma kafiran Makka sai suka tashi wani jakadanci ƙarƙashin jagorancin Amr ibn al-As, lokacin bai musulunta ba, Allah ya ƙara yadda da shi. Aka haɗa masa delegate suka tafi suka je suka sami Najashi, suka tafi tare da tarin kyaututtuka, hadaya. Aka je aka samu Najashi aka gaisa da shi, sai aka ɗauki kyauta aka bashi. Washe gari sai aka gayyace su, aka ce ana gayyatar bakin da suka zo daga Makka su zo su faɗi abin da ya kasu. Da suka zo sai suka ce masa, mun zo ne daga mutanen Makka tare da ƙorafi akan wayannan baƙi da suka zo maka daga Makka a matsayin masu hijira. Wayannan mutanen mutanenmu ne asali, sun cutar da mu, sun guje mu, sun mana kaza. Suka yi musu sharri da ƙarairayi. Da yake Amr ibn al-As, Allah tabaraka wataala ya bashi kaifin harshe. Saboda haka muna baka kaman wasiya ko neman kamun kafa a madadin mutanen garinmu da mutanen nan ka tattara suka ba mu su mu koma da su gurin mutanenmu. Sai Najashi ya ce, a mu ba a haka a gurin mu ai. Mutum da bakinsa ba laifi a kirawo su a haɗa ku da su ku tattauna su kare kansu. Idan abin da kuke zargi a kansu ya zama gaske ne, shikenan sai mu ba ku su. A wannan lokacin aka kirawo sahabban, sai kasance Ja'far shine spokesman, wanda wannan shine da ya kamata kowane musulmi ya zama. Kaga lokacin da aka kirawo su aka ce Najashi yana neman su za a tattauna, ba su shirya wa wata muƙabala ba ko wani debate ko ta tattaunawa ba, amma abu ne da ya shafi addinin su da suka yi imani da shi. Dan haka kawai da suka zo za su yi tattaunawa kansu sai kawai suka zo suka ce ga wanda zai magana. Aka tambayi Ja'far, me zaka ce game da kaza da kaza da suka ce da ku? Ya kare kansu, ya ce mun kasance, ya rankai daɗe, ka san yadda ake magana gaban sarki. Ya ce mu mun kasance mutane ne da muke rayuwa cikin yanayi na jahiliya, muna yin maguzanci iri kaza da nau'i kaza na abubuwa marasa kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko mana annabi a cikin mu, yana umartan mu da gaskiya, yana umartan mu da sada zumunci, yana umartan mu da kaza. Ya koda masa manzon Allah a gurin. Najashi zuciyarsa ta nutsu, ya mai tambayoyi ya bashi amsa. Sai ya ce masa, to wannan me matsalar ku da su? Me laifin da kuka ce sun muku? To ai kaga tunda an ce sun yi laifi ne sun gudu, ya kamata a ce an ji labarin a ce sun kashe wane ne ko sun saci kayan wane. Sai ya ji ba su taba kayan kowa ba. Sai ya ce to ai wannan abin da suka yi ai ba laifi a ciki. Sai ya ce ai, sai shi Amr ibn al-As kenan, sai ya ce ranka dai ai busu baka labarin aqidar su game da Isa dan Maryam ba ne ba. Ce mun sa suka yi bawan Allah ne. Sai ya tambaye su sai ya ce me kuke cewa game da Isa?
Sai ya ce ba abin da muke cewa game da Isa sai abin da Allah ya faɗa game da Isa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Sai ya karanto masa ayoyi da suke nuna Annabi Isa bawan Allah ne. Najashi sai jikinsa yi sanyi. Sai ya ce wallahi wannan maganar da kuka faɗa ta fito ne daga matsotsa ɗaya da irin abin da Annabi Isa ya zo da shi. Ya ce wallahi wannan maganar da wannan annabin naku da kuka gaya mun, maganarsa da kuka faɗa gaske ce. To daga cikin maganganun da Amru da shi Najashi bayan ya sa an mai da su masauki, su kuma su Amr ibn al-As ya ɗebo kyautar da suka kawo masa ya bashi, ya ba su abinsu, ya ce ku kwashe kyautar ku ba masu ku koma gida. To sai ya zo sai yake cewa marhaban bikum, ku musulman kenan. Ya ce ina yin maraba da ku, ya ce marhaban bikum wa biman ji'tum min indihi, madalla da ku kuma madalla da annabin da kuka zo daga gurinsa. Wa ashhadu annahu rasulullah, ya ce na shaida jawaban nan naku da kuka faɗa, wallahi na yadda annabin Allah ne na gaske. Wa annahu allazi najidu fil injili, ya ce tabbas wannan shine wanda muka ji labarin sa Injila. Wa annahu allazi bashara bihi Isa ibn Maryam, kuma tabbas shine wannan annabin da Annabi Isa dan Maryam ya mana bushara da zuwansa. Wannan yana daga cikin kalmomin da aka nakalto su daga gurin Najashi ya faɗa. Wannan ta sa Najashi aka masa hukunci da musulunci. A lokacin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa ya ce a tashi a yi masa salatul ghaib. Mun gane wannan? Saboda haka akwai dalilai da yawa da suke tabbatar da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littafan da suka gabata. Wannan ta sa malaman tarihi zaga suna hakaito cewa labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo a garin Madina, zai hijira, zai dana ga sunan sama, wannan ne ma babban dalilin da isa Yahudawa suka yi hijira suka dinga zuwa Madina, har dangi uku ko da Yahudawan Banu Nazir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa suka dawo garin Madina suka tare, saboda sun karanta a littafinsu cewa annabin ƙarshen zamani ga a yanayin garin da zai tashi. Sai suka zo wannan gari suka tare. Kaga wannan duka dalilai ne da ke ƙara tabbatar da shi wancan al'amari. Saboda haka Allah tabaraka wataala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin shine jakada na ƙarshe. Sai a ƙarshe yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sannan ya kasance mai yin bushara game da annabi da zai zo a bayansa, wanda wannan annabi sunansa Ahmad. A 'yan satika biyu ina ji da suka gabata, akwai ɗaya daga cikin malamai, wani Malam Muhammad Awwal, ina tunani kaman yana da'awa a America haka, wani mai yi da turanci haka, mun tuna shi ko? Da akwai wani da ya zo ya musulunta a hannunsa a nan wani masallaci, Masjidun Rahama na Kundila. Da aka ga akwai wani Kirista da izo ya musulunta a hannunsa. Kiristan da Bible a hannunsa, ya yi masa kotun kusan ayoyi guda uku a cikin Bible, wanda kowannensu suna tabbatar da wannan haƙiƙa ɗin. A cikinsu ya hakaito Annabi Isa yana faɗan cewa akwai annabi da zai zo ko wani jakada da zai zo daga Allah idan na tafi. Idan na tafi zai zo, idan ban tafi ba ba zai zo ba, amma in na tafi jakadan na Allah zai zo. Ya karanta masa a Bible ɗin kuma ya buɗe ya gani. Illa iyaka sun canja sunan ne, sun cire Muhammad ɗin, kawai dai sun bar idan na tafi wannan jakadan zai zo. So ai magana ta ƙare kenan, ko ba haka ba? Yawwa, yake cewa ismuhu Ahmad, wanda Ahmad ɗaya ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da akwai hadisai da yawa da suka zo da bayanin wannan suna. Daga ciki akwai hadisin Jubair ibn Mut'im daga babansa ko Jubair yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna li asma'un, hakika ni manzon Allah ina da sunaye, ana Muhammadun, ana Ahmad, wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr, wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, wa ana al-Aqib. Kaga a ciki manzo sallama yake cewa ana Muhammad, ana Ahmad, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tsira, ya ƙara aminci a gare shi. Malam ya ce wa qala ta'ala, Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasana. Wannan addu'ar Annabi Musa ne ko tare da al'ummarsa, yana cewa ya Allah ka rubuta mana kyakkyawa a wannan duniya, wa fil akhirah, haka ya Allah ka rubuta mana kyakkyawa a lahira. Inna hudna ilaika, ya Allah mun tuba zuwa gare ka, ai inna tubna ilaika, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara ta. Wasu daga cikin malamai suka ce su Yahudawa ma an sa musu sunan al-Yahud ne saboda wannan addu'ar ta Annabi Musa da ya ce inna hudna ilaika, suka ce an samu sunan Yahud ne daga nan. To shine ya ce sai Allah ya ce qala azabi usibu bihi man asha. Sai Allah ya ce hakika azaba ta ina sadar da ita ne ga waɗanda na so, ma'ana waɗanda suka cancanta da a musu azaba a duniya. Wa rahmati wasi'at kulli shay, kuma rahamata ta yalwaci dukkan komai. Sai ya ce fa sa'aktubuha, amma da sannu zan rubuta ta, zan wajabta ta, zan sadar da ita, ma'ana rahama ta musamman a lahira, lillazina yattaquna, ga waɗanda suka kasance suna masu kiyaye dokokin Allah, wa yutuna zakata, kuma suke bayar da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma suka kasance suna yin imani da ayoyinmu. Kaman Allah kuma zai ba mu labari su wa'annan masu imani din, sai ya ce allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi, su ne waɗanda suka bi wannan annabi din, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ar-rasulan nabi, manzan Allah kuma annabin Allah, al-ummi allazi yajidunahu maktuban indahu, wanda shine annabin da suka same shi rubuce a gurin su Ahlul kitabi, fit tawrati wal injil, sun same shi a injila a rubuce, kuma sun same shi a cikin at-taura a rubuce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce wa fi sahihi Muslim, aka yazo a cikin sahihi al-Imam Muslim an Abi Huraira, daga Abu Huraira Allah ya kare da shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani a cikin wannan al'ummar da zai ji labarin bayyana ta, yahudiyyun aw nasrani, wannan mutumin yana bin addinin yahudanci ne ko yana bin addinin nasaranci ne, thumma yamutu, sannan ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar, kuma ya mutu bai imani da ni ba, manzo sallama yace face sai ya kasance daga cikin ƴan wuta. Wannan ayar ko wannan hadisin abin da yake mana nuni zuwa gare shi shine gamewar risala da kuma jakadancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma cewa manzancinsa yana shafe dukkan wani manzanci. Duk wani wanda yake bin wata shiryar wato na annabi, idan ya ji labarin ɓullar manzo sallama, to wannan shari'ar ta sare daga kansa. Yanzu abin da ake neman sa da shi shine yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Game da wannan zai nuna mana hadarin mutum abu ya zo masa daga manzon Allah ya karɓa. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Sai malam yace faman kazzaba bi risalati Muhammadin, kaga duk wanda ya kuskura ya karyata da manzancin manzon Allah ilan nasi jami'a, cewa ya yadda annabi Muhammad manzon Allah ne, amma ba duka mutane, ba ga dukkan mutane baki ɗaya ba. Saboda haka musulmai su nasu, mu ma abin mu mi namu. Ko kuma annabi sallama annabcin sa na awam ne, su khawas mutane ke bantattu suna da wani tsarin karɓar wani sako daga Allah daban, ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Malam yace faqad kafara, wannan hakika ya kafirta bi jami'ir rusul, ya kafirce wa dukkanin manzanni, hatta bi rasulihi alladhi yasumu annahu mu'minun bihi, hatta annabin da yake riya cewa yayi imani da shi, muttaba'un lahu, akan cewa yana yin biyayya ga wannan annabi, to ya kafirce masa. Wannan kamar malai yana mana ishara zuwa ga da yawa daga cikin masu bin addinin Yahudu ko masu bin addinin Nasara. Masu bin addinin Yahudanci ko Nasaranci suna riya wa kansu cewa su ma suna bin addinin Allah ne, kuma suna riya cewa su mabiya annabi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko. To amma sun yadda annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, sun yadda su ma, amma ba zuwa gare su ba. A annabi ne zuwa ga Larabawa, ko kuma annabi ne zuwa ga wayanda ba Yahudawa da Nasarawa ba. To su ma za su iya kama manzon Allah su bi shi. Wanda kaga wannan ya saba wa Ka'idar da Allah tabaraka wa ta'ala ya gindaya, ka'idar da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa akan bin annabawa shine duk annabi sai kai imani da shi. In ka ware ɗaya ka ce baka yi imani da shi ba, hukuncinka shine ka kafirce wa duk gabaki ɗaya annabawan, a cikin su har wanda kake riya cewa ka yi imani da shi. Mun gane wannan? To shi yasa malam Ibamu amsa sai yake cewa qala ta'ala kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Allah ya ce ai ga misali, Allah ya ce mutanen annabi Nuhu sun kafirci, sun ƙaryata manzanni. To mutanen annabi Nuhu, wannan annabi, wannan manzo ne izo kafin annabi Nuhu? Ba a taɓa samun annabi kafin manzo kafin annabi Nuhu ba. Annabi Nuhu shine manzon farko. Amma da suka kafirce masa, sai Allah ya ce sun kafirce wa dukkanin manzanni. Nuni zuwa ga cewa sharaɗin imani da dukkanin manzanni shine kada ka ware ko guda ɗaya ka ce baka imani da shi ba. Mun gane wannan ba? Yawwa. To shi malam ya ce faj'alahum mukazzibina li jami'ir rusul. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su a zirin waɗanda suke ƙaryatawa da dukkanin manzanni, mutanen annabi Nuhu kenan. Ma annahu lam yasbiq nuhar rasulun, tare da cewa wani annabi ko manzo bai rigayi annabi Nuhu da zuwa ba. Sai malam ya ce wa nu'minu, sannan har wayo muna yin imani Allah nabiyya ba da Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akan cewa babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Famanidda ba'dahu nubuwata kafara. Dan haka duk wanda ida awar shi ma annabi ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya da'awar cewa Allah ya bashi wani sako ya kawo wa mutane, malam ya ce kafara. Wannan bisa ijma'i ne na dukkan malamai ma babu saɓani akai, akan cewa duk wanda ya da'awar shi ma Allah ya bashi annabta, Allah ya aiko shi, wannan shi ma ya kafirta. Qala ta'ala, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, sai dai manzo Allah sallama shine manzon Allah kuma shine cikamakin dukkanin manzanni. Kamar yadda ya zo a cikin sayyidina al-Imam Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fuddiltu alal anbiya, an fifita ni akan annabawa bi sittin da abubuwa guda shida. Utitu jawami'al kalimi, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bani jawami'ul kalim. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi fasahar magana dunkulalliya wacce za ta ƙunshi faffadar ma'ana. Yanzu za a zo a ce kaman ka kalli kaman innamal a'malu binniyat kawai, ko cikakken layi guda ɗaya bata gama cika ba a rubuce, amma ta ƙunshi aikin da zaka rubuta shi. Ayyukan da ake aikatawa ai sun fi mujalladi guda na littafi ko kawai a ce ka dinga rubuta su, ka ce sallah, azumi, zakka, kaza, aiki iri kaza, ai ba za ma ka yi kididdige su ba. To gaba ɗaya wannan hadisin shi kadai ya game su. Duk aiki sai da niyya, aiki ingantarsa tana da alaka da niyya, shikenan aka sallame ka. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallama ya ce ya rasulullah, ɗayan mu zai je zai yi yaƙi dan a ce da shi sadauki ne, wani zai yi yaƙi dan kaza, aka faɗi niyoyi da yawa. Sai aka ce ya rasulullahi, a cikin su wane ne yayi dan Allah? Wani dan kabilanci, dan kabilarsa ta yi nasara, ƴan unguwarsu a ce su ne warriors. Sai manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Shikenan ya ce duk wanda yayi yaki dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, wannan shine dan Allah. Kaga duk wayancan amsoshin an dunkule su a layi da. To wannan yana daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala iba manzo Allah sallama. Wa nusirtu birru'bi, kuma za sallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ni ta hanyar sanya tsoro da firgici a zuciyar makiyana tsawon wata ɗaya, masiratu shahr. Idan maza sallama zai tinkari gari zai yake shi, wata ɗaya kan ya zo Allah ya sa musu tsoro da kariyar zuciya. Kamar misalin wannan, a ce wani ne yake bin ka wasu kuɗi, ya jima yana neman ka, kuna yin wasan buya da shi, sai aka ce da kai gashi nan ya taho zai shawo kwana zai haɗu da kai a wani guri, ya za ka ji zuciyarka? Za ka ji ta yi wani tiris haka. To irin haka Allah tabaraka wa ta'ala isa musu tsoro tsawon wata ɗaya kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Wa uhillat liyal ghanaim, sannan kuma an halatta min ganima. Sauran annabawa da suka gabata ba sa cin ganima.
Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya min ƙasa ta kasance gurin yin sallah, sannan kuma ta kasance min abai yin tsarki. Lokacin da babu ruwa zaka iya taimama da ƙasa, lokacin da babu ruwa zaka iya yin tsarkin hoge da dutsen ƙasa. Ko kaga ta zama abai yin tsarki, sabanin abin da ya gudana a sauran annabawa da suka gabata. Ba a yin tsarki da wani ruwa, kuma ibada ba a ko ina ake yin ta ba sai a guraren da suke zaɓaɓɓu aka kammale musu, kamar gurin bauta cikin masallatai da ire-iren waɗannan gurare. Sannan sai ya ce wa ursiltu ilal khalqi kaffa, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko ni zuwa ga dukkanin halittu. Wa khutima bi annabiyun, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni ya cikashe annabawa da ni, bayan ni babu wani annabi. Amma in ba a manta ba mun biya hadisai a baya, manzo sallama ya ce a bayansa da akwai mutum 30 za su bayyana, za su yi da'awar su ma annabawa ne, wanda wannan an same shi sosai, mutane da yawa, wasu ma tun daga annabi sallama din yana rayin suka fara, sannan bayan wafatinsa aka dora. Akwai irin su Musailimatul Kazzab, shi wannan mun san shi ai da ƙarerayinsa da irin surorin da ya dinga kirkirowa na ƙarya. Akwai irin su Al-Aswadul Ansi, wanda Al-Aswadul Ansi har da wata kansa ko mace ce. Al-Aswadul Ansi matsafi ne, wanda da wannan tsafin kusan ya mallaki zukatan waɗanda suka bi shi. Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen sa ta hanyar yin amfani da matarsa ta shayar da shi giya. Bayan ya sha giya, kaji fa mai da'awar annabta ne mai shan giya. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen sa. Haka akwai Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi. Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi shi ma yayi da'awar annabta, wanda shine Asma binta Abi Bakar take bada labari lokacin da take magana da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, take cewa manzo Allah sallama dama ya ba mu labari, ya ce daga kabilar Thaqif za a samu azzalimi guda ɗaya, sannan za a samu makaryaci guda ɗaya. To makaryacin mun ganshi shine wancan Babu Salma al-Mukhtar ibn Abi Ubaid. Tace shi wannan ya gabata, wannan azzalimin kuma ina tunanin kai ne. Tana nufin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. To shi ma aka yazo yayi da'awar annabta, kuma abin mamaki gidansu gida ne na mutanen kirki malam. Babansa mutumin kirki ne, ya yi shahada tare da Sayyidina Umar a ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙensa. Sannan da akwai ƙanwarsa sunanta Hafsa, mata ce ta Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala an. Ita ma mutu ne kirki, amma kuma sai ga dan uwanta ya fito yana yin da'awar annabta. Wanda wannan yake nuna maka isa ta Allah. Akan iya samun uba mutumin kirki, gidansu gidan mutanen kirki, sai kaga an samu fitar kafa, wani ya zame, mun gane, wani ya lalace, ya zama ba akan tafarki mai kake ba. To wannan baya shafar shi mahaifin, baya shafar su ƴan gidan ko yayyansu ko kannansu. Sabani da zaka ga mu'amalar waɗansu al'ummar ta kasance mutanen kirki, amma ya kasance a gidansa akwai wani mutum ɗaya da ba na kirki ba, duk sai ya shafa musu kashin gaji. Wani ma zai iya zuwa neman aure a ce ba za a bashi ba dan ɗan gidan su wane ne. Ya ce ai wane ɗan gidansu ne, ba za a aura masa ba. Ai wacce kanwarsu ce, ba za a bashi aure ba. Wannan kuskure ne. A ka'idar musulunci wani ran ba ta ɗaukar laifin wani. Akwai sanda zaka ga in ya fusata wani ma sai in ya tashi yin tsinuwa, har mahaifiyar da ta haifi wanda imai laifin ya ce wacce ta haifo wane ma sai ba ta nata rabon. Wannan ba daidai ba ne. Mun gane? Ba daidai ba ne. Eh, wani baya ɗaukar laifin wani. Akan samu akwai da yawa daga cikin annabawa da Allah ya jarrabe su ko za ga wasu ƴaƴansu ne ma suke da hali iri kaza. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Sai gaba ƙarshe malam yace wa man kazzaba bi risalati ahadin min al-anbiya'i wal mursalin faqad kafara bi ijma'il muslimin. Duk wanda ya ƙaryata bi risalati ahadin min al-anbiya, ya ƙaryata manzancin ɗaya daga cikin annabawa wal mursalina ko manzanni, faqad kafara bi ijma'il muslimin. To wannan tabbas ya zama kafiri bisa ijma'in dukkanin musulmi, babu saɓani. Mutum ya ambaci ɗaya daga cikin annabawa ya ce ni ban yarda da annabuwa na ba, ko ya ce annabuwa na ƙarya yake yi, a'udhu billahi. To wannan bisa ijma'in malamai wannan kalma kafirci ce, Allah ya tsare.
Qala ta'ala, ya ce domin ga Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari, ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke son su dinga rabewa tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna, haka ji suna buɗe bakinsu suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mun yi imani dai da wani sashe na annabawa kuma mun kafircewa wasu, wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, suna son su samar da tasu tafarkin da za su riƙe a tsakankanin wannan da'awa din. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. To duk waɗanda za su yi irin wannan su ne kafirai rikakku bisa gaskiya. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce mun yi tanadin azaba ta kaskanci da wulakanci ga kafirai. Wallazina amanu billahi wa rusuli, amma waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin Allah, walam yufarriqu baina ahadin minhum, kuma ba su kasance sun raba tsakanin ɗaya daga cikin annabawan nan na Allah ba. Allah ya ce ulaika sawfa yutihim ujurahum, waɗannan su ne da sannu Allah tabaraka wa ta'ala zai ba su ladan su cikakke na kyawawan ayyukansu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne ga annabawansa, ga bayinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana gafara, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa. A ƙarshe da akwai wannan gaba da mala'ika mana ta ƙarshe, gabar ƙaryatawa game da abin da ya shafi annabawa, kuma mun ji hukuncinta. Malam ya ce bisa ijma'i wannan duka kafirci ne, wanda malam mai Ashifa a cikin Ashifa tasa shi ma yayi mana bayani dangane da hukunci na wanda zai kafirta ko zai ƙaryata ɗaya daga cikin manzannin Allah. To da akwai kusan abin da ya kamata ya ce an yi tambihi a kansa, shine abin da ake cikinsa a yanzu za a ce na alƙur'aniyun, wanda kusan ita ma wannan matsala ta alƙur'aniyun ko kace ‘yan ƙalaƙato, matsala ce da kai tsaye abu da take nufi shine ƙaryata manzanci ne, ƙaryata annabta ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadarinta ya isa, hadarinta ya isa, wanda ya wajaba a ce duk majalisi, duk zama, duk karatu, duk kuɗuba, duk hira, ko a majalisa aka zauna, lallai a tsoratar da mutane akan wannan. A cikin gidaje a tsoratar da mata da 'ya'ya, saboda baka san ɗanka in ya fita ina zai je ba, baka san menene in an faɗa zai shiga cikin kunnensa ba. Alqadi Iyad a cikin Ashifa yake cewa idan kalma ta inganta daga manzon Allah ya faɗe ta, wanda duk ya ƙaryata ta ya zama kafiri. Wanda duk ya ƙaryata ta automatically ya bar addinin musulunci. Ma'anan magana ta inganta shine babu kuskure, babu shakka manzon Allah ya faɗe ta. To kada wanda ya kuskure ya ƙaryata ta. Kamar misali a ce wanda ba zai taɓa maka ƙarya ba, ka gamsu ya kawo maka labari daga mahaifinka, mahaifinka ya ce kaza, ai ba ka ƙaryata ba, domin ka san idan ka ƙaryata kai tsaye ka ƙaryata mahaifin naka ka ƙaryata, kuma ka san hukuncinka a gurin al'umma yanzu ka ƙaryata mahaifinka. To ya labarin ka ga wanda za a ce ga manzon Allah ya ce kaza, ya ce ƙarya ne, kuma annabin ya faɗa, ya ƙaryata kuma duka fa. Wannan aqidar gabaki ɗayan ta ruguza addinin musulunci ce, domin duk abin da kake takama da shi a cikin addinin musulunci sunna ce ta tsaye da shi cak da kafarsa. Ka ɗauki rukunan musulunci gabaki ɗayan su, ka fara tun daga kan sallah. Idan ka cire hadisi daga sallah babu sallah. Sallolin nan biyar da kake ganin su gabaki ɗayan su a hadisi suka zo. Idan ka cire hadisi babu sallah biyar yanzu, sai dai kuma kai wani abu. Azumi da kake ganin sa, Alqur'ani ya ce da yi sallah, yayi, ya ce yi azumi, amma aya zaka ɗau azumin? Idan ka fara azumin menene ba za ka yi ba? Da yaushe zaka buɗe baki? Wannan hadisi ne baka wannan labarin. Kana watsi da shi sai dai ka nemi wani abu. Zakka hadisi ne ce da kai ga yadda zaka yi ta, ga tafasil nata. Haka duk wani abu da ka sani na rukunin addinin musulunci, kana ruguza hadisi ya ruguje ka baki ɗayansa. Kai hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da duk abin da kake takama da shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ruguza hadisansa ka ruguza su. Ka ɗauki abu na farko, mu'jizozin manzo Allah suna cikin hadisansa a rubuce. Kana ruguza hadisai ka ruguza mu'jizozin manzo Allah. Nasabarsa, danginsa a hadisai suka zo, kana ruguza su ka ruguza su. Ka ɗauki alƙur'anin kansa, Yadda hadisi ya zo haka alqur'ani ya zo. Kuma sahabban da suka zo maka da hadisan su suka zo maka da alqur'anin, su suka nakalto, su suka rubuta. Kuma in ka je ka ɗauki kowace riwaya za a ce da kai wane ne an wane an wane zuwa sayyidina wane, shi kuma zuwa ga manzo Allah. Yadda dai kaga haka hadisin ake ɗaukan sa, ita ma a haka ake ɗaukan ta alqur'anin. Sannan a hankali zai yi a ce annabi sallallahu alaihi wasallama baya magana, baya bayani, yana yi. To ina bayanin yake? Waye zai ce baya buƙatar bayanan manzo Allah, baya buƙatar ya ji rayuwar manzo Allah, baya buƙatar ya ji aikin manzo Allah? To da me zaka yi koyi? Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku daga manzon Allah. To ya zaka ga manzon Allah kai koyi da shi? Sai ka karanta hadisansa, sai ka karanta sirarsa, sai ka karanta tarihinsa. Ya ya zauna, ya ya rayu, ya ya sa kaya, ya ya ci abinci, ya ya mu'amala, ya aka bashi amana ya riƙe, ya ya kula da ƴan uwansa, ya ya kyauta, ya ya zumunci. Sai ka karanta wayannan sirar tasa da hadisansa, a nan zaka koya. To wani ya zo ya ce ka rabu da wayannan abubuwa, ƙato ne, Kala Kato sunansa. Akwai haɗari, akwai haɗari, akwai haɗari. Alhamdulillah cutar ba ta binni sosai, tana ƙauyuka, tana ƙauyuka. To da yawa kuma bayan Allah da ake tare da su a kasuwa, wasu masu zuwa su yi siyayya daga ƙauyen suke zuwa. Wasu suna nan masu yankan farce ne, aƙida su kenan. Wasu suna nan makaranta allo ce a cikin unguwarku take, aƙidar su kenan. Ku kai musu ziyara, ku tattauna da su, ku ji matsalar su. Suna da shubuhi da aka gaya musu, wanda su suka riƙe suka hana su aiki da hadisin. Ku tattauna da su, ba matsala ce da ba za ka iya ba mutum amsa a cikin ta ba. Haka ake yi. Wallahi malam, a 'yan satukan nan akwai ƙauyen da muka je, a nan Kano yake. Wallahi malam, a ƙauyen ba a sallah, ba sa sallah. Kuma a Kano ba a sallah a ƙauyen. Kai matsala ta kai uba yana iya shiga ɗakin matar ɗansa. Subhanallahu wa ni'mal wakil. To me zaman me kake? Me kake yi? Ka je kasuwa kai ka samu kuɗi, ka dawo ka ci abinci, ka ci tsire, ka kwanta, da safe ka ƙara fita kasuwa. Wallahi ba dan wannan Allah ya halicce ka ba. Mun gane wannan? Al-Imam Suyuti yana da littafi ya sa masa Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunnah. A muqaddimarsa bari ka ji wata kalma da yake cewa fa'alamu rahimakumullah, ku sani Allah muku rahama, anna man ankara ƙauna hadithin nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usul hujja. Yace kaga duk wanda yayi inkarin kasancewar hadisin manzon Allah ko a aiki ko a magana, ya ce shi ba ruwansa da hadisin manzon Allah, ba hujja ba ne ba a gurinsa. Suyuti ya ce duk wanda yi wannan kafara, kafiri ne, ya kafirta, ya kafirta. Wa kharaja an da'iratil islam, kuma ya fita daga cikin da'irar musulunci. Ba yadda za a kai musulunci babu wannan. Saboda haka wannan shi kusan shine ƙarshen magana da malaika mana akan babin al'anbiya. Sai kuma gaba gaba ita ce gabar al'imanu bil yawmil akhir, wanda shine za mu tashi a sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure da tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.